Bismillahirrahmanirrahim. Kowa iya allonsa babi na 47. Nimra ta ce tana miƙa wa Jamil da ya ɗauko wayarsa daga gaban madubi. Jamil kuwa ya karɓi wayar ya cire daga handsfree yana, "Hajiya, bari na kira ki a wayata." Daga haka ya kashe wayar. Nimra ya miƙa mata a daidai lokacin da kiran Hindu ya sake shigowa wayarta. Jamil kuwa da ya san dole ma akan Nana Hajiya Rabi'a ke kiransa ya yi waje yana cewa Nimra yana zuwa. Nimra da ido ta bi shi har ya fice, ta san ma maganar Nana Hajiya Rabi'a za ta masa. Wani irin tsanar Hajiyar take ji kamar ta shiga wayar ta shaƙe ta. Ta san duk wannan abin ita ce ta haɗa. Ganin Jamil ya fice daga ɗakin ya sa ta ɗauki wayar, don dama saboda Jamil na ɗakin ta ƙi ma ɗaukar wayar don ta san sai sun yi maganar Jamil ɗin. "Wai tun jiya nake kiran ki Nimra baki ɗauka ba, lafiya kuwa?" "Ina lafiya Hindu. An ce yau Nana za ta tare, na yi na yi ya ƙi sakinta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kina nufin yau Nana za ta tare? Nimra ta ce, "Hmm. Haka ya ce min jiya, na ga ma Hajiyarsa ta kira shi yanzu, na san kuma akan maganar tariyar ta kira shi. Hindu, wai yanzu Nana 'yar aiki na ce kishiyata? Yanzu abin da Jamil yake min zai je ya yi wa yarinyar nan da ba ta brush, ni na tabbata yarinyar nan ba za ta rasa infection ba. Wallahi ta ya ma za a ya kwanta da ita ya dawo ya kwanta da ni? Kin san yadda nake jin zuciyata kuwa?" Hindu ta ce, "Hmm, ƙawata, na ce miki Jamil baya son ki. Da yana son ki wallahi sai ya sake ta, yanzu ya za ki yi kenan?" Nimra ta ce, "Gashi nan zai shigo, zan kira ki." Daga haka Nimra ta kashe wayar ta yi falo don so take ta ji wane irin waya Jamil ɗin yake yi. Jamil kuwa Hajiya Rabi'a faɗa ta rufe shi da shi tana mai yake nufi da kashe wayarsa tun safe bayan ya san yau Nana za ta tare. Rantse-rantse ya hau yi akan wayarsa ce ba caji. Hajiya Rabi'a ta ce ta san ƙarya yake yi, idan Nana ce baya so kawai ya kawo mata takardarta. Jamil haƙuri ya rinƙa bata. Hajiya Rabi'a ta ja tsaki tana ya za a yi wajen ɗauko Nanan, don ƙarfe 5 suka yi akan za a ɗauko ta. Jamil kuwa ya ce bari ya kira ƙaninsa Shamsu da Anty Mina su ɗauko ta. Hajiya Rabi'a kuwa ta kashe waya. Jamil kuwa ya kira lambar Shamsu ya faɗa masa, ya kira Anty Mina. Kansa ciwo kawai yake masa, banda Nimra ta caza masa kai da ba wanda zai kai shi farin ciki da rana irin ta yau. Ko da ya juya Nimra ya gani a tsaye tana kallonsa. A yanzu sai yake jin tsoron Nimra da shakkarta, bai san mai yasa ba. Bata ce masa komai ba ta koma cikin ɗaki, inda shi kuwa ya yi ya zauna a falo yana tunanin abin da ya dace ya yi. Don dole dai yau ya je wajen Nana. Tunanin da ya faɗo masa ya sa shi nemo lambar Amal ƙanwar Nimra. Ko da ta ɗauka gaishe shi ta hau yi, inda ya amsa ya roƙe ta akan idan ba damuwa ta zo gidan yana son ganinta. To kawai ta ce masa ta kashe wayar. Yana zaune a falo yana jiyo shashsheƙar kukan Nimra, ya ma kasa shiga ɗakin. Wajen 5:30 sai ga Amal nan ta iso da sallamarta. Sai da suka gaisa ya hau magana yana, "Amal, ban sani ba ko Nimra ta ce muku na ƙara aure." Amal ta ce, "Eh, ta faɗa mana mun sani." Jamil ya ce, "Yauwa, yau amaryar za ta tare, kwana 2 kenan Nimra ta hana ni sakat, kuka kawai take, ta hana ni samun nutsuwa. Don Allah Amal ki taimaka min ki ba ta baki, ki rarrashe ta, wallahi ba don ba na son ta na ƙara auren nan ba. Allah ya riga da ya ƙaddara zan yi auren nan. Tun da yau amaryar za ta tare kin ga ba zai yiwu na kwana a nan ba. Don Allah ki zauna da ita har zuwa na gama yi wa Nana kwana 7. Ba Nimra ta dage sai na sake ta, kuma ba zai yiwu na sake ta ba, don Allah ki rarrasar min ita." "Ba matsala Yaya Jamil, insha Allah zan ba ta haƙuri. Tana ɗaki, don Allah ki shiga ki same ta."
Amal miƙewa ta yi ta nufi ɗakin, Jamil kuwa ya shiga ɗakinsa ya yi wanka ya saka wani sabon shaddarsa. Ganin Amal na wajen Nimra ya sa shi saurin ficewa daga gidan. Sai a lokacin ya kira layin Nana ba ta ɗauka ba. Ko da ya kira Anty Mina ce masa ta yi sun kai Nana yanzu yanzu yanzun nan ta ƙi ma shiga gidanta dan masa faɗan adalci a tsakanin Nimra da Nana. Daga haka ta kashe wayarta. Ko da ya je gidansu ma nan ma faɗan Hajiya Rabi'a ta masa da nasiha. Wajen 7 ya baro gidansu ya tsaya ya siyi kaji leda biyu da su kayan marmari da lemo. Tsintar kansa ya yi da tsananin ɗokin kasancewa da Nana, har wani harbawa ya ringa yi shi kaɗai. Ba wani nisa ne tsakanin gidan Nana da Nimra ba, haka ne ya sa ya kwashi iya kayan Nimra ya shiga ciki a hankali, baya son rigimar Nimra shi ya sa ya siyo komai biyu don ita ma ta ci. Kamar ya ajiye a falo ya kira Amal akan ta zo ta ɗauka, sai kuma ya fasa don ya san yanzu Nimra za ta ƙara fassara shi. A hankali ya tura ƙofar ɗakin Nimra, inda ya ga Amal na kan sallaya tana sallah, Nimra kuma na kwance tana ta jijjiga ƙafa. Motsinsa da ta ji ya sa ta buɗe idonta da suka yi bala'in ƙanƙancewa saboda kuka, kuma har lokacin kuka take. Ganinsa da ta yi ya sa ta fara girgiza kanta tana, "Na rantse da Allah idan har ka kwana da wannan yarinyar a yau ba za ka ƙara taɓa ni ba. Idan har ka je wajenta ka haɗa jikinka da ita na haƙura da kai na bar ma ita Jamil. Ba ka so na don haka kana don haka don da kana so na ba za ka auri 'yar aikina ba. Tunda har ka kasa rabuwa da ita kana son ta, na bar ma ita ba zai yiwu ka kwaso infection ka saka min ba. Na yafe mata kai har abada da gaske nake." Jamil kuwa kallon Nimra kawai yake, ya ma rasa abin da ya dace ya yi zuwa yanzu ya fara gajiya da rarrashin nata. Tun jiya yake fama duk maganar da ta yi ba wanda ya shige shi, don ya san zafin kishi ne ya sa take rantse-rantse. Jiya har ce masa ta yi ai Nana HIV gare ta ba zai zo ya saka mata AIDS ba. Ya ga wayanda suka sha ƙarin aure cikin sauƙi ba tare da an ɗaga musu hankali ba har haka ba. Yana da damar da zai tattara ta ya watsar ya kuma ƙi sakinta, amma son da yake mata ya sa yake rarrashinta. Nana a yanzu ita ma matarsa ce tana da haƙƙi a kansa. Don yana gudun ɓacin ran Nimra ba zai biye mata ya shiga haƙƙin Nana ba. Hawaye ta ci gaba da sharewa shi kuwa ya nufi wajenta da ledar hannunsa. Ya zauna a gefen gadon tare da ajiye ledar hannunsa a side drawer ɗin, inda ta juyo a fusace tana, "Ka fitar min da wannan ledar Jamil. Har wani kaza ka siyo kai ga ka za ka tafi wajen Nana ko? Nana 'yar aikina? Kazar ma da baka san kalar infection ɗin da take da shi ba. Ka cutar da ni Jamil wallahi, ka cuce ni ka rasa wacce za ka aura sai Nana. Ka fitar da ledar nan ka haɗa ka kai mata kai ma kanka ba na son ganin ka, ka fita ka fita ka fita waje." Jamil miƙewa ya yi don ba zai tsaya ma rarrashinta ta ƙara ɓata masa lokaci ba. Sosai tausayinta ke ɗawainiya da shi don ta bi ta fice a hayyacinta, amma idan ya biye wa ta tausayinta ba zai ma iya zuwa wajen Nanan ba. Bai ɗauki kazar ba ya waiga wajen da Amal ke sallah ya ga ta idar da sallar da take. Sunanta ya kira da "Amal zan tafi ga kazar nan da lemo idan ba za ta ci ba ke ki ci. Allah ya san na yi iya ƙoƙarina don na kwantar mata da hankali ta ƙi. Ban san mai auren da na yi zai rage ta da shi ba, ban san mai ya sa ta kasa kwantar da hankalinta ba. Na tsane ka Jamil idan har ka kwanta da yarinyar nan ka mata abin da kake min ba zan yafe ma ba. Yanzu har rawar jiki kake za ka je wajen 'yar aiki? Ashe duk tsanar da kake wa 'yan aiki ƙarya ne, yanzu wajen jakar kake wa rawar jiki haka? Nimra, enough of these insults.
Nana yanzu matata ce ba 'yar aiki ba ce ba. Wannan abin da kike wallahi zubarwa kanki mutunci ne kike. I'm tired, na gaji da rarrashinki. I love you and I love her. Kuka, ɗaga hankali ko ma menene ba zai saka na rabu da ita ba, don haka ki kwantar da hankalinki, sai da safe. Ihun kuka Nimra ta sa tana "I hate you Jamil. Zo ka bani takardata, ba zan taɓa zaman kishi da wannan ƙazamar yarinyar ba. Na bar mata kai, ku je can yanzu class ɗinku ɗaya, ka sake ni kawai, ba ma za ka dawo gidan nan ka tarar da ni ba." Duk maganar da take cikin ihun kuka take. Amal kuwa sai cewa take, "Wai don Allah Anty Nimra mai hakan ne? Ba za ki daina wannan kukan ba? Wai ni Nanan a kanki za ta zauna ne?" Ashar ta lafta wa Amal, Amal kuwa ta taɓe baki ta miƙe tare da naɗe sallayar da take kai, don Jamil bai ko juyo ba ya fice daga ɗakin. Nimra kuwa ƙirjinta da take jin nauyinsa sosai ta riƙe tana ci gaba da kuka. Ta kasa yadda wai Jamil zai iya mata haka, yanzu dai Nana matar Jamil ce, kishiyarta ce, tare Jamil zai na musu komai. Sam bata san amfanin da Amal ta zo yi mata ba, don baƙanta mata rai kawai take tana, "Haka kawai ki hana kanki zaman lafiya don an yi miki kishiya? Ai wallahi da ni ce ke ba zan soma ɗagawa kaina hankali ba, don ni ban ga abin ɗaga hankali a auren 'yar aiki ba. Ke ma kanki kin san matsayinki da nata ba ɗaya ba ne ba. A madadin ki zage yanzu wajen jawo hankalinsa kanki yadda ita za ta san ta taro wa kanta match wajen haɗa kanta da ke, amma wai sai ɗagawa kanki hankali kike. Auren nan fa ya riga da ya yi, kawai ki yi haƙuri ki ɗaura ɗamarar wajen ganin kin iya wanke allonki, wallahi Yaya Jamil yana son ki. Nimra ta ce, "Tashi ki fita Amal, ke kanki ƙona min rai kike, mai kika sani a abin da kika sani, tunda ba aure gare ki ba balle ki gane ma'anar kishi. Kin san ciwon da nake ji a zuciyata kuwa? Ina tare da mijina cikin so da ƙauna, na bashi yadda 100% dare ɗaya ya auri 'yar aikina da ta san sirrina ciki da waje, ya daidaita tsakanina da ita, ki ce na kwantar da hankalina?" Amal ta ce, "Tom shi kenan, hankalin zai saka ya sake ta ne? Tun jiya kike kukan hakan ya sa ya sake ta ne? Shi ya tafi wajen amaryarsa, ke kina nan za ki sa jininki hawa. Gaskiya kina da matsala Anty Nimra." Nimra ta ce, "Amal, don Allah ki tattara ki tafi gida, ke ma ba na son ganin ki don uwarki." Dariya Amal ta sa tana, "Ina, ai sai na gama kwana 7 ɗin nan na yi ta taya ki cin kazar nan zan tafi." Ta ɗauke kazar da Jamil ya ajiye tare da kaucewa dukan da Nimra ta kawo mata ta bar ɗakin a guje. Nimra kuwa ta ƙara rushewa da kuka, ba ta yadda za ta iya bacci yau. Dama ba baccin take ba, kanta kamar zai faɗo, hararo Jamil kawai take da Nana a idonta. Irin moaning ɗin da Jamil ke yi mata kawai take ji a kunnenta, gani take yanzu yana can yana yi wa Nana. Kamar mahaukaciya ta hau sosa kunnenta ta duro daga kan gado, jiri na ɗibarta ta fito ta samu Amal ta yi rashe-rashe a tsakiyar kafet tana yagar kaza. Fitowarta ya sa ta ɗaga kanta tana kallonta, kamar numfashinta zai ɗauke, har lokacin hannunta toshe da kunnuwanta. Ta fara magana tana, "Amal, zo ki siyo min codeine don Allah, ba zan iya bacci ba, ki siyo min abin da zai bugar da ni kafin na haukace, muryar Jamil nake ji a kunnena." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty Nimra, shaye-shaye kike so ki fara? Nimra ta ce, "Za ki siyo min ko na tafi na siyo da kaina?" Amal ta ce, "Gaskiya ba zan iya siyo miki abin da zai bugar da ke ba. Haba mana, kishi hauka ne?" Nimra ta ce, "Allah ya tsine miki Amal, zo ki fitar min a gida." Amal ta ce, "Ba amin ba, wallahi ba inda za ni." Nimra juyawa ta yi ta nufi ɗakinta da bin bango Da a ce tana da ƙwari ba abin da zai hana ta ci uban Amal ta kuma bar mata gidanta a yau. Abu biyu ne kawai zai hana ta zuwa gida: takurar Mami